Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Real Mai Dambu TV. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce. Na fitacciyar marubuciyar nan wato Real Mai Dambu, wanda ni Mama Hanif zan riƙa karanto muku. Kar ya manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sintiri yake hannu goye a bayan shi tsakanin zauren gidan shi. Sanye yake da jamfa. Shigowa da sauri wata dattijuwa ce ta zube a kan gwiwarta cikin haki. Sai da ta daidaita natsuwarta sannan ta ce, Allah ya taimaki mai martaba, Ubangiji ya kare takawa lafiya, Allah ya bawa taka abin da yake nema. A gafarce ni da kutsen da na yi. Shiru zauren ya ɗauka kafin ya yi magana cikin sassanyen murya ya ce, ina jin ki jakadiya. Sake risinawa ta sosai sannan ta ce, Allah ya taimaki Sarki Jalaluddin, adalin sarkinmu mai ƙaunar al'ummar shi. Shiru ta sannan ta haɗiye yawu kafin ta ci gaba da cewa, Allah ya ƙara ma nisan kwana. Ƙwarƙwararka Ummu Rumana tana kan gwiwa, ita da Fulani Hasiya. Shiru ya yi kamar ba zai yi magana ba, sannan ya ɗaga mata hannu. Miƙewa ta yi cikin sauri ta ce, na barka lafiya, Allah ya kawo magajin Izza lafiya. Tunda ta bashi labarin Rumana tana kan gwiwa ya ji duk wata nutsuwar shi ta ƙwace. Ajiyar zuciya sauke kafin ya koma kan shimfiɗar shi da ta sha kwalliya da daddumai tare da kilisai. Ya zauna. A yanzu halin da yake ciki mutum da yake buƙatar gani a cikin wannan yanayi, wato tsohon aminin shi Magaji. Miƙewa ya tare da nufar cikin ɗakin shi ya sauya kayan shi ya ɓadda kama, sannan ya nufi ƙofar da ke cikin zauren wadda za ta fidda shi cikin wajen masarautar Daura. A hanyar fita jakadiya suka yi karo da Shamaki. A'a jigar ƙazamin tsuntsu. A'a mai abu da abun su kura da kallabin kitse, daga ina haka? Murmushi ta da alamun abin da ya faɗa ya yi mata daɗi. Ta ce, maraba da gasashe kura da ta ga baƙin jaki. Gyara tsayuwa ya yi sosai don ya fahimci akwai magana a bakinta. Juyawa ya yi hagu da dama ya ce, da kukan kura da ɓacewar akuya duk ɗaya ne, me ke tafe da ke? Miƙa hannunta ta yi cikin mazurai ta ce, da babban rowa gara ƙaramar kyauta. Zuba mata ido ya yi aikuwa ta kau da kanta kamar ba ita ta yi maganar ba. Jinjina kai ya yi sannan ya sanya hannu a cikin aljihun shi ya ciro kuɗi ya miƙa mata. Murmushi ta yi sannan ta ƙirga kuɗin kafin ta ce, cinikin duniya ɗiban nono. Mai tsegumi ba shi rabuwa da waiwayi, me ke faruwa? Juyar da kai ta yi sannan ta ce, bikin farar kaza su balbela gayya soɗi ce. Fulani ya siya da ƙwarƙwarar sarki suna bisa gwiwarsu, amma wannan karan zakaran dawaki ne, kukan shi ba na alkhairi ba ne. Zan koma ciki. Kina nufin gyaran hanci ya fi gyaran gona? Ko ma me nake nufi ka san ba za a nuna wa ringin wata ba. Da alamu cikinsu dole a samu ɗaya. Shiru ya bai tanka mata ba, ya kaɗe rigar shi ya gaba yana magana. Tab, ba shi yiwuwa, an san da wuyar biri ake ɗaura shi a ƙugu. Dole mu hana haihuwar nan. Dole mu hana haihuwar namiji a cikin wannan masarauta. Assalamu alaikum. Da sauri ta zube a kan gwiwarta ta ce, Allah ya taimaki Fulani, saƙonki ya isa ga Sarki Jalaluddin. Juya bayanta ta tana kallon 'yan tsuntsayen da suke shawagi a cikin kejinsu. Mai da kanta ta yi kan tsuntsayen da ke shawagi a cikin kejinsu sannan ta mai da idanuwanta kan jaririyar da take naɗe ƙunshe cikin zani. Ki je ki duba min Rumana, ki nemi amintacciyar baiwa ki bata gadin Rumana. Idan ta haihu kar a kai ga faɗa wa takawa. Gyara kai kawai jakadiya ta sannan ta miƙe da sauri tare da barin ɗakin tana murmushi. Da sauri ta wuce hanyar da zai kai ta sashin ƙwarƙwara Rumana. Tana shiga kamar wacce ta zo da haihuwar. Korar unguwar zoma ta yi ta kira wata cikin bayin ta tura ta, sai ga su tare da wata baiwa dattijuwa ita ma. Larai, ki gyara abin da aka haifa, na ga kamar ta sume kan labarin haihuwar ya isa ga takawa. Duba mun ma tukunna ki ga me ta haifa. Da ke ƙwarƙwara Rumana a durƙushe take, ɗaga zanin baiwa Larai ta yi, ta janyo abin da aka samu. A ɗumauce ta ɗago kanta tana kallon jakadiya, bakinta na rawa ta ce, ranki ya daɗe, ai magajin sarauta aka samu. Wata irin zabura jakadiya ta yi Cikin mamaki tare da leƙawa ta ga abin da aka samu ɗa namiji ne kyakkyawa da shi, kamar shi ɗaya da Sarki Jalaluddin, dan kamar ma har ta ɓaci. Hasken fatar uwarsa kawai yayo. Takowa ta yi ta ɗago kan Rumana wacce take some bayan haihuwarta. Ta ce, ki naɗe jaririn, ki tabbatar kin yanke cibiya. Tana gama faɗa haka ta bar cikin ɗakin da sauri. Kallon unguwar zomar ta yi sannan ta ce, za ku iya tafiya don ta sauka lafiya. Kuma sai ta shiru sannan ta wuce bayan ta ga barin su gurin. Bata nufi sashin Fulani ba, fita ta daga masarautar. Wani gida ta nuna sannan ta wuce, ta nufa sannan ta wuce zauren gidan babu sallama ta afka musu. To tauraruwa mai wutsiya, me ke tafe da ke? Murmushi ce sannan ta ce, an kawo kare don haushi ya bige da kukan akuya. Zumbur ya miƙe jikin shi yana rawa. Ƙarya ne jakadiya, masallacin kura kare bashi limanci. Allah sarki, harbi ga wutsiya kuskure ne, in ji jakadiya. Me hakan yake nufi? Ya wurgo mata tambaya. Iya, hakan yana nufin duk matan sarki babu wacce ta yi nasara da Rumana ta yi. Aikin banza, ƙiba a kunne. To meye hakan? Na barka lafiya, kawai ta sa kai ta fice da sauri daga cikin gidan ta nufi masarautar tana juyawa. Murmushi ta yi sannan ta ce, komai gaggawa hasara, dole ta jira a samu ai. Ɓangaren Fulani ta nufa da sauri don ko sallama ba ta yi ba ta zube a gaban Fulani cike da haki ta sunkuyar da kai, zuciyarta cike da fargaba don duk wata manakisa da kutungwilarta ba ta kamo kafar Fulani Asiya ba. Me Rumana ta samu? Tambayar da Fulani ta wurgo mata ya katse mata tunanin da take. Ranki ya daɗe, ina neman afuwarki, Allah ya huci zuciyarki. Ta samu abin da takawa yake mafarkin samu ne? Murmushi Fulani Asiya ta sake yi har sai da jakadiya ta ɗago kanta tana mamakinta. Sannan ta ce, Allah ya huci zuciyarki, farin ciki kike ne? Naga kamar farin ciki ya bayyana a fuskarki. Ki ɗauki ‘yarki ki kai ta inda Rumana take, sannan wacce kika bari a gurin ki sanya baƙo ya aika ta inda ba za ta dawo ba. Gawar sai ku yi mata sutura a tabbatar da Rumana ce ta haihu, ta haifi ‘ya mace. Sauran bayanin kin fahimta. In ya so jaririyar ki san hikimar da zaki yi a kanta. Takowa ta gaban jakadiya tana kallon cikin idanuwanta ta ci gaba da cewa, abin da wancan ya ce shi na ce. Kirarin mai tsoro, kin fahimta? Gyara kai jakadiya ta yi cikin tsantsan tsoro ta ce, uwar ɗaki na aka mutu ma balle lalacewa, ai zancen ki kamar an binne Rumana da ranta ne, balle kuma Larai. Muguwar aniya ba ta ƙarewa, in ji Fulani. Sun koyar da kai jakadiya ta idan ta fahimci saƙon Fulani a hankali ta ce, Allah kaɗai ke ƙaunar kura. Fita jakadiya ta bayan ta ɗauki jaririyar sannan ta ce, duk inda jirgi ya je, inda haƙuri wata rana kunkuru za shi, sai dai ya jima bai isa ba. Fulani da ni kike zancen. Tana shiga inda Rumana take ta kori Larai sannan ta ɗauki ɗan Rumana ta ajiye mata ‘yar da ta zo da ita, sannan ta fita da yaron da Rumana ta haifa. Bayan sa'a ɗaya aka fidda sanarwar mutuwar Rumana bayan ta haihu, sai mutuwar baiwar da ta amshi haihuwar sakamakon gubar da ta sha. Tun bayan fitar mai martaba Sarki Jalaluddin ya nufi gidan abokin shi, sun jima suna tattaunawa kafin ya bar gidan zuwa masarautar a cikin shigar shi ta tsofaffi tukub ya isa ɓangaren sa. Yana cire kaya tsinkayo muryar jakadiya. Gaban shi ne mugun faɗuwa ya fito daga ɗakin yana kallon ta. Ina mai neman afuwarka ya shugabana. Fulani Asiya ta sauka lafiya, an samu magajinka. Sai kuma abun alhini da ya kuma faruwa shine uwar ɗaki na ta haifi ya mace, amma kuma rai ya yi halinsa. Ji ya jiri ya nemi kada shi, zama ya a kujerar da ke zauren tare da ɗage kanshi yana jin wani irin ciwon kai tare da zafin da zuciyarsa take yi. Je ki, Allah ya baka haƙuri da dangana akan rashinta. Tana fita ya kara fuskar shi akan tafin hannuwan shi, ƙwalla na zubo mishi. Tuno ranar da jakadiya ta kawo mishi ita yayi cikin shigar alkyabba tare da wata riga mai santsi. Da ƙuruciyarta don lokacin ba za ta wuce 13 14 ba, shi ya nasarar koya mata sanin waye shi. Haka abubuwa suka tafi kuma suka yi ta dawo mishi. Da ƙyar ya shirya sannan ya fito aka yi jana'izar ta aka kai ta gidanta na gaskiya. Da ke ba a fita da duk wanda yake cikin masarautar, misali sarki ko matansa ko yaran shi.
A masarautar akwai makabarta. Tunda ya duka kan kabarinta yake zubar da ƙwalla sosai, sai da waziri da sarkin malamai suka ɗago shi. Bayan kwana 7 aka raɗa wa yaron suna, namijin aka sanya mishi Jalaluddin, ita kuma macen aka sanya mata Jamala. Duk da an yi rasuwa haka aka takaita shagalin sunan. Ba zan bari haka ta kuma faruwa ba, dole na yi amfani da damar da na sani. An asha maki, idan junarka sammako ne to wani a tafa ya kwana. Ka ba a sannu sai ka kai labari, idan kuma kai fitar burtu tabbas za mu iya faɗawa holokon hadirin kaka. Lalle jakadiya kin zama ciki mai manta kyauta. Tsaf ni na shirya. Shamaki kamar yadda gara takan kalli dutse sai gani sai hange, haka za mu ci gaba da zuba idanuwa. Dan kana yin kuskure za ka yi borin tukunya. Idan ta borin kanta, idan kuwa ta borin kanta za ta ɓata. Jakadiya jeki, yau babu alkhairi a tattare da ke sai zallar sharri. Fita dai da sauri ta bar gidan. Dan Allah jakadiya na roƙe ki, ki bar ni na ga mai martaba ko so ɗaya ne kin ji? Kin ga Rumana ki fitar mini tun ina ganin girman ki, in ba haka ba zan sanya a wulaƙanta ki. Haka Rumana ta zuba mata ido, ƙwalla na zubo mata ta ce, Jakadiya kina ɓoye min wani abu amma ba komai. Mai hankali shi yake gane ɗingishin kwaɗo. Tana gama faɗa haka ta bar ɗakin. Jakadiya ta nufi hanyar gidansu. Da gudu aka bangaje ta, tsayawa ce tana kallon yaran mace da namiji. A zuciya namijin ya biyo macen, ita kuma ta koma bayan Rumana ta ɓoye tana dariya. Tana cewa an gaya maka ɗin mai idanun mage. Cikin sassayyen murya ya ce, Jamala. Ɗago kai Rumana ce tana kallon shi sannan ta juya ga ita yarinyar ta ce, ki mishi magana kar ya taɓa ni don Umma Fulani ta faɗa mini na bashi awa 2 kuma ba ta mishi faɗa, Abba ne yake mishi faɗa. Kura mishi ido ce tun daga kan shi ya zuwa kafar shi. Kai karewa har da girar shi da gashin idanuwan shi wanda suka yi wani kama da Sarki Jalaluddin. Hasken fatar shi da ƙwayar idon shi. Zuciyar da ce ta yi wani irin bugawa lokaci ɗaya ta shiga kokonto da zuciyarta. Zazzakan muryar yarinya ce ta katse mata kallon da take mishi. Ta ce don Allah ki mishi faɗa. Zuciyarta na bugawa cikin sauri ta ce Yarima kar ka taɓa ta kaji. Yauwa ki gaya mishi ni ce babba don Allah ya daina yi kamar wani shine babba. Wani irin bugu zuciyarta ta yi kamar za ta faso ƙirjinta, sai da ta dafe ƙirjin. Cikin wata irin murya ta ce don Allah na ci arziki kar ka taɓa ta kaji. Gyaɗa mata kai ya sannan ya ce shikenan Umma ba zan taɓa ta ba. Kallon juna suka yi ya kaude ya kan shi da sauri saboda cika mishi ido da ta yi. Cikin cizon leɓen shi ya bar gurin da ido ta bi shi. Tana mamakin yaron. Ta samu labarin abin da ta haifa ya mutu shine sarki ya saka aka dawo da ita cikin bayi. Sannan kuma ta ji labarin Fulani Asiya ta haifi 'yan biyu. Juyawa ce ta koma ɓangaren jakadiya ta ƙura mata ido, sannan ta ce kina ɓoye min wani sirri. Kin ga ki bar gidan nan ko na sa a fitar da ke, ko kuma in komar da ke inda kika fito. Barin ki da na yi a raye shine kuskure na. Da na kashe ki ko na sa a kashe ki, ai da baki kawo labari ba. Wani irin kallo Rumana take bin jakadiya da shi. Ta ce tabbas duk wanda ya ce garin su da nisa, sai ta shiru ta kasa ƙarasawa. Murmushi jakadiya dai sannan ta ce idan raƙuminka ya ɓata, ba sai kin juya mun ba na gan shi kuma yana tsakaninku. Sai dai wannan raƙumin baya ciwa kuma ba zai isa ba isa a hana shi ba. Na rantse miki dole ne cin kasuwa da maki ko kuna so ko ba kwa so sai na ba ku mamaki. Dariya jakadiya ce sannan ta ce idan farauta ta ƙi kyau ko kunkuru guduwa yake yi balle kuma ke da kike a matsayin baiwa kwarkwara mara kima. Dariya sosai Rumana ce sannan ta ce ai ko da girgiza kurna ta fi magarya balle a je ga lissafi ai biyu ta fi ɗaya ko da rabi ne kwarkwara ai dai ta fi baiwa mara daraja da kima jakadiya. Takawa ta gaban jakadiya ta sake murmushi musamman da ta ga idanuwan jakadiya a waje cike da tsoro ta sake yin dariya sannan ta ce kura kenan ga tsoro gaban tsoro adana tsoron ki dan yanzu ba ni da ikon yi miki komai amma tabbas lokaci zai zo kare ma sai ya fi ki daraja. Tana gama faɗa haka ta juya ta ficewarta. Tana fita jakadiya ta ja tsaki ta ce wato dan ta zauna da sarki shine tafi mu kima. To a yi dai mu gani idan tusa za ta hura wuta.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.